السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلق وحبيب الحق ورحمة للعالمين. أرسله ربه بالدين المشهور والعلم المأثور والكتاب المسطور والنور الصادق واد للشبهات واحتجاجا بالبينات وتهديدا بالآيات وتخويفا بالعقوبات، وخص قوم بحبه وقربه ورضاهم به على كثير من عباده وفضلهم به على عموم أصحاب الأنبياء. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. أما بعد، إخواني في الله المستمعون والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka taru a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, ba don komai ba sai da farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan guji mun sani cewa ga malamai, ga manya-manya shugabannin wanda suka kasance suka fito suka kaddamar a game da suka bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bani iko zama ina cikin waɗanda ma zan fito in nemi albarka a wannan majalisi mai tamban albarka. Wanda to zai sani cewa mun ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma wanda ya kasance shine most important, wanda ya kasance shine mafi amfani kowa ya farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan zuwan kowa a duniya. Zuwan ko ɗan sarki ne ko ɗan sarki ne, zuwan manzon Allah shine abu wanda kan ce fiyayye a farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai sa muka taru a nan don maulidi da farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin cewa farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma farin ciki da manzon Allah abu ne wanda ya kasance dole ne ga dukkan kowane musulmi yanda yake neman yardan Allah ne yake neman ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah zai ceto ran tashar kiyama lokacin da kowane annabi a lokacin yana neman hanzari a ƙale shi ya yanke hanzari ba zai iya. A je gujin Annabi Adamu Abul Bashar, baban kowa da kowa, a tambaye shi ana neman ceto, ya ce shi ba ya iya. Ce saboda me yasa mun zo ne kai da kake Abul Bashar? Sai ce ni da Allah ya umarce ni kada in kusanci wannan bishiyar, na je na kusance ta, kuma yanzu in je in taka ga Allah na wani irin laifin nan da gangan na yi, a ba zan iya ba. Sai suka ce to yanzu gujin wa za ka tambaye mu mu je gujin shi? Mu ce shawara da zan ba ku, ku je gujin Annabi Nuhu, shine farkon manzo Allah ya aiko shi annabi lokacin da mutane suka halaka, ya Allah ya aiko cewa ya nuna mutane hanyar da ya dace. To ko kila shi zai iya ganawa da Allah ya nemi ceton nan a wajen Allah. Shi ma suka je wajen Annabi Nuhu suka ce a sun gode. Suka je tiki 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 za a je wajen Annabi Nuhu. Shi ma an je wajen Annabi Nuhu aka nemi ceto, aka mishi kirari. A ƙarshe shi ma ce kun gama? Suka ce eh. Ce to dai ni ɗin nan da kuke gani ba zan iya muku komai ba. Mutane suna cewa a kai da ka kasance kai ne annabin da Allah fara aikowa, yanzu kuma ka ce kai ba za ka iya wani gona ba. Ya ce ni ɗin nan ni da na roƙi Allah to Allahumma la tazar ala ardi da yara Allah dukkan ala mutane dukkan su Allah ya alakar da su da ruwan tufana. To kuma ni in je in tunkar Allah wanda har Allah ya ce mun ya Nuhu yanzu dukkan mutanen duniya za ka halakar da su da ruwa. Ni da ni ne masu ka ce mun za su daina, za su daina. Domin sun ce wa Annabi Nuhu cewa zami zami da ce a ai sai ku yi.
Ɗan ruwan tufa na kwai direct isma compulsory sai su an yi shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce mu annabi Nuhu cewa ni da ma ni ne suka ce mun za su yi da na bari, amma kai ni yanzu ka ƙi haƙuri. Ya ce kuma sai in je in takar Allah, ni da Allah ya ce maka ba zan iya ba, shi ma nuna sai wanda iya ba. Suka ce to yanzu ma za ka ba mu shawara mu je gudun shi. To shawara ne zan ba ku shi ne ku je gudun Khalilullah, zaɓaɓɓen Allah, Annabi Ibrahim. Suka ce a to an gama, ai mutane za su ɗan hanya za a je wajen Annabi Ibrahim. Shi ma Annabi Ibrahim da ake ganin Khalilullah, bana ɗan Allah ne, shi ma a je wajen shi. Annabi Ibrahim, don ka san kai ne Khalilullah, faɗa ɗan Allah a mashkirari. Sai to mun zo da neman ceto ne. Ya ce ni a ni ma abin da iya. Suka ce a mu da aka ce kai ne Khalilullah. Ya ce ni ɗin nan guje ganna na faɗa abin da baka ba. Lokacin da na rushe kuma kai ƙoƙar cikin su ya ɗauki gatarin na gata musu, ce shi ne ne ƙarya, kuma sai in je in ga abin da Allah ya hana, in je in tankari Allah. Ina da nuna kwai da gangan nake yi, kuma sai in je in tunkari Allah. Ce ba zai iya ba. Ka ce a yanzu wani shawara za ka ba mu, gudun wa za mu je? Sai ce shawaran zan ba ku shine ku je gujen kalamun da mai magana da Allah kai tsaye, Annabi Musa. Suka ce kada wata ya ce shi ɗin ne ai Annabi Musa. Mutane sai su ce ba matsala, a je wajen shi ma Annabi Musa. Annabi Musa gashi gashi ina neman ceto ne a gujenka. Kuma ƙarshe da faɗa cewa kun gama? Ce eh, mu ɗin nan ni ɗin nan zai zauna ba abin da zan iya muku. A saboda me yasa? Sai ce domin cewa ni ɗin nan ni na je na kashe rai. Lokacin da na ma wani mutum saboda ƙarfi na kashe shi, kashe rai ai Allah ya hana kashe rai, na kashe kuma sai in je in tunkari Allah. Ya ce ma ba zan iya ba. Ya ƙare su. Suka ce to yanzu a za ka ba mu shawara mu je gujin shi? Ka ce a gani na in kun je gujin wannan to zai iya aka uku ce to ruhin lahi ne shi. Annabi Isa numfashin Allah ne shi, Allah ya halicce shi. Amma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ruhin minhu, Allah ya halicce shi ne da haskensa. Shi Annabi Isa kenan ruhin lahi ne. Shi ma za a je gujin shi a nemi ceton shi, ce a shi ma ba zai iya ba. Ce a kai ba an ce kai ruhin lahi ne, kuma yanzu ya ka ce ba za ka iya ba. Sai an yi ma ina da na laifin. Kuma ce ne ce ni da mutane suke ɗauka na a cewa ni ɗan Allah ne, kuma yanzu ma idan ma na je wajen Allah kamar na aikata wani laifin ne, sai a ce saboda nisa ana ce mun ɗan Allah ne, kuma na je wajen Allah ne mata to sai Allah ya gani cewa a da gangan ma nake nuna cewa ni ɗan Allah ne, har na je neman ceto a gurinsa. Au to ba za a ba da ba. Kuma in je ana ce mun ɗan Allah, kuma in je wa in neme ceto in aka tabbatar da cewa ni ɗan Allah ne, kai ce shi ma ba zai iya ba. Mutane suka sai ce a ai sai ku shi dai shi Isa zai iya ba, shi Annabi Isa ke ce shi ba zai iya komai ba. Sai to gudun wa za ka ba mu shawara? Sai su ce in ba ku shawara ku je ku san Habibullahi, masoyin Allah, wanda Allah masoyin shi ma masoyin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutane za su je gujinsa. Lokacin manzon Allah shi yana cikin ni'ima ne, ga kayansa na yaƙutu, a cikin ni'ima ne shi a lokacin ba. Mutane za su je gujinsa suna neman ceto. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ana laha, ni ke da wannan rana. Dama Allah ta da wannan rana ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kowane annabi da kowane mursali za ka Allah abin shi a duniya Allah ya amsa mishi. Wani annabi ya ce Allah ina bukatan kamar kaza, lankar da mutane kaza, amsa mu kaza. Amma shi manzon Allah aka tambaye shi me yake ma, ce shi akwai abin da Allah ya ba masa ba an kyama ceto ceton Allah shi ya bashi, aka bashi. To gashi ta zo tashi ne dama ta zo, kun ga shi ke da ceton. Kuma yadda shugaban Shehul Islam Shehu Ibrahim ya wanda yake cewa wa qad kafa kullaha wa kullaha bi qawli ana laha inda jidadil wajadi, cewa qad kafa kullaha, hakika manzon Allah ya ishe wannan rana kullaha, duka wannan rana, abaha nauyace-nauyacenta, tsorace-tsoracenta, kullaha duka.
Duka tsorace-tsoracen wannan rana, manzon Allah ya ishi wannan rana. Duk a lokacin ne manzon Allah zai ce, ana laha, ni ce ga wannan rana, ni zan iya da wannan rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an nemi ceto a mutum manzon Allah ga abin da ake buƙata, manzon Allah ya ce to ga Allah ya hau da da ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wani bayan ya kai ya isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi mai wa Allah wanda idan ya je ba zai tsaba ne ce ya Ubangiji ba sha'awar da nake nema ba. A idan ya je kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ko kan abin da yake ga Allah tafiye ne shi jira ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan shi jira nan Allah ta so ga manzon Allah, Allah ya ce manzon Allah tashi ya Rasulullah. Manzon Allah dai yana nan a sujjada. Allah ya ce ya Rasulullah, wannan guji ba gujin bauta ba ne, an gama ibada da bauta can a duniya, nan ba gujin wancan bautan ba ne. Ko ya Rasulullah tashi, manzon Allah ne za a sujjada nan. Allah ya yi da manzon Allah ko ya tashi ya tashi ya ce me kake nema? Manzon Allah da ya tashi. Allah ya ce an baka, an baka abin da kake nema. Kuma Allah ne ya tashi faɗa ma Allah ummati al'ummar shi ya kai neman Allah ceto hisabi. Allah subhanahu wataala wannan fushin da ya a wannan rana sai wanda aka yi da azaban da mutane suka sha fushin nan sai slow. Allah subhanahu wataala aka je aka hisabi, ɗan wuta suka shiga wuta, yan aljanna suka shiga aljanna. To wannan manzo yan halitta wanda zai mana wannan ceto, in dai kana neman wannan ceton ka samu wannan yardan, so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan za mu lura za mu ga cewa farko wani ya kanta shi ne ba ya fara karyata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne Abu Lahab, kuma shi a nan babban manzon Allah ke kaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashirataka al-aqrabin, makusantanka faɗa musu wannan addinin. Allah subhanahu wa ta'ala ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'minin Allah ya ta ga makusantan shi faɗa musu yayyinsa da ƙannunsa tas ga abin da Allah ya umarce su ya umarce shi. Duka wanda ba da faƙar ta manzon Allah wasu a tunani ne wasu ce kaza ba dai Abu Lahab shi faƙar ta manzon Allah ya ce ali hada da watana tabballaka wa zan wata wani za ka tara mu to tsinuwanka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa iyazu billahi. Amma tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to sai kale shi ba mishi komai ba, shi kuma Allah abi ban ba ba ka taɓa mishi abtin shi ba, za ka taɓa mishi ba mishi ba. Allah ya saukar da sura guda a cikin Alƙur'ani mai girma cewa tabbatar abi lahabin wa tabba, cewa tsinuwa ta tabbata wane ba Abu Lahab. Wani ba irin waɗanda muke ji ba ne a ƙi faɗan sunan su ko Allah ya ce inda mai nafi kuna fitar asali min Allah, munafikai suna can kasan ƙasan wuta, ba faɗan suna ba sai dai a ce munafikai. Amma wannan shi Allah ce tabbata da Abi Lahabin ne wannan Allah ya faɗa suna shi wannan Abi Lahab ɗin don Allah ya ƙara cewa tabban da tsinuwa wa shi ma agna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyansa da abin da ya tsohoce shi, abin da ya samu kenan ko abin da zai amfane shi. Kuma sai sula narin za ta lahab zai kona a cikin wuta azaba. Ga daɗi shi tun a duniya Allah ya mishi bishara shi da wuta ne ya zama kowa na shi matan shi ne ita ma ya mata. Kuma duk Allah ya siffanta ta a cikin wannan aya a cikin Alƙur'ani mai girma. To Abu Lahab ya taɓe. To kun ga cewa kuma wannan farin cikin wanda kuma bayan haka Abu Lahab da muka cewa shi ne fara ƙaryata manzon Allah, domin amma lokacin da aka yi manzon Allah Allah kuma ya yi farin ciki da zuwan manzon Allah, ya murna ya farin ciki, amma ba lokacin ma bai san wane manzon Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san shi ne fiyayyen halitta ba, bai san shi ne duk bai san manzon Allah ba na lokacin. Shi dan murnan shi an haihu an haihu ko an haihu da farin ciki, amma bai tabbatar da cewa kan manzon Allah ba, bai san manzon Allah ba ne, kawai farin ciki yake yi an haihu. Cewa lokacin da baiwa shi sai bata asalmiya ta kawo mishi labari da cewa ɗan uwanku Abdullahi ya yi faɗa namiji, da ya ji aka ya murna da wannan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mun zuba ko shi da murna an haihuwa ne a ranar Litinin ɗin nan. Kuma a azaban da yake ciki ne da Allah ce shi ya shiga, to ko ya shiga duk ranar Litinin ana sauka mishi azaba. Gashi yana cikin wutan, gashi ba zai dinga jin irin zafin nan ba. Zai ji shi ne gashi normal normal, ba jin wani irin azaba ko yana da cikin wuta. Wanda kuma bayan ka ya kasance za a kawo mishi ruwa ya san ya sha ya ni'imuna, Allah ya ba shi ni'ima ranar Litinin. To kun ga cewa da a ce ya yi Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, dukkanin kwanaki kun ga to kawo mishi azaba. Amma na rana ɗaya ga ni'imar da Allah yake mishi. Kamar yadda wani mawaƙi, wani malamin yake faɗa cewa إذا كان هذا كافر جاء ذنبه بتبت يداه في جحيم مخلدا. Cewa إذا كان هذا كافر جاء ذنبه, dan mun ji cewa shi wani abu na kafiri ne, ja'a ذنبه zargin shi a cikin Alƙur'ani, bi tabbata dawo, to Allah ce tabbata dawo wa fi jahim mukhallada, zai zama a cikin wutar jahannama. Mun ji zargin shi, amma ولكنه بكل اثنين قراتا يخفف عنه في السرور في آمدا. Cewa ولكنه amma duk da kin dai na manzon Allah fi kulli isnain duk ranar Litinin kar a ta yazo to ya khaffafa anhu fi surur al-ahmara, ana sauwaƙa mishi azaban shi dan yi ƙasa ƙasa fi surur al-ahmara, sai da farin cikin dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawo mana misali. To فما ظن بالرجل الذي طول عمره بأماد وسرورا ومات يولدا. Cewa to kuma fa ma zanna yanzu me kake zato kake tunani shi kuma bi kasiri da zikin ummuhu rayuwar shi matuƙar mutum rayuwar shi ba amma da masarora ko yana farin ciki da zuwan manzon Allah kuma matan wahida don ce yana kaɗaita Allah shi ya kake tunanin iman shi da falalan shi kuma nan duka matuƙar rayuwarsa ne wannan na kwana ɗaya kuma bai san ma manzon Allah ba. To bayan ta ne wanda duka matuƙar rayuwarsa in mutum yana kaɗaita Allah yadda da manzon Allah kuma cikin zuwan manzon Allah wannan dai ya san hukuncin ba Allah ne kawai ya san yanayin ni'imar da Allah zai mishi da rahamar da Allah zai ba shi wanda matuƙar rayuwarsa ya zama soyayya ce ta annabi ya kasance ce kuma zai sa da mu taru a nan don murna da zuwan manzon Allah sama. Domin idan za mu lura za mu ga cewa komai na manzon Allah, abin da Allah ya ba manzon Allah da abin da ya danganci manzon Allah ya ɗan makwataka da manzon Allah ya gana cewa makwataka da manzon Allah ya haɗa manzon Allah za ga wannan abin da muka ce za mu bayana akan sa ga abu ne na ajaib an ban mamaki abu ne wanda zai ɗau bayani mai tsananin yawa. Domin cewa dan mun lura mu ga har abubuwan ma da suka faru tun kafin a ɗauki cikin manzon Allah amma haifin manzon Allah a da aka suka ba ai abun ban mamaki ne ba abubuwa ne na ban mamaki sunan kafin ma an zo an haife shi abubuwan da suka faru kafin a haife shi. Domin cewa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kasance kakan shi Abdul Muttalib ya kasance shi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna karamar shi da girman da ɗaukakan shi tun a duniya. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi bisa ga ya ƙara haka rijiyar Zamzam, ya ƙara mata zurfi, ya ƙara gefen ta kyau da komai nata. Wanda da ya nemi haka har sau uku yana mafarkin nan, yau ya yi gobe gate kitti aka je ta wannan mafarkin. To na bakwai ne ga cewa kai wanda ya kamata kai ya bi umarnin da Allah umarce shi ya je ya gina ya ƙara sabunta ginin. Da ya tafi ne fa don gina a sai faɗa ɗan uwansa a gashi gashi abin da Allah ya umarce shi, su kuma sai su bari ba. A to kaza kenan ka ce a'a ai su ma ai suna da hannu su ma ya kamata su yi suka tashi da su ko ai kawai su ma ɗan ai su ma muka santan su ne kawai za su yi. Da suka ce a'a ai su ma dai suna da hannu wani kusantan shi ne. Ya ce waiwa ma ya yi mafarkin ba ni Allah umarta ba ko ni ne mafarkin kale ni kawai. Ka ce a'a an ma dai kawai sai mun sa hannu.
Yayi da su, amma ƙarshe Allah ya nuna karamarsa da girmansa. Neman cewa sun gane kai ba su da shi ba, ko suka ba shi girma, suka ce shi ya je ya gina rijiyar Zamzam a kyautata ta. To farin cikin da ne da ikon Allah ya ba su har yayi wannan gini, shi ne alwashi ga Allah cewa ya Ubangiji, na alwashi idan ka bani ƴaƴana suka shiga 10 cif cif, zan yanka ya a ciki. Suna da zamanin da ne dama sun saba yin wannan alwashin, su a matsayin su ma ibada ne. Wace to shi zai haka ga ce to ya alƙawarin ga Allah, kuma ikon Allah zama cewa ƴaƴan shi suka cika 10 cif cif. Sai da ya tana da cewa a ƴaƴan sun cika 10 duk ya irga su 10 cif cif. A to alƙawarin da zuwan Allah ba shi kuma ake nufi ita ga ƴaƴan shi ce wanda ya san na alwashi ga Allah akan cewa idan ƴaƴana suka cika 10 zan yanka ɗaya a ciki. Yanzu wanne zan yanka a ciki? Kada wani ya ce ba kyautata mishi ba, zai wasu yanzu wanda ya yanka ba. Suka ce a amma duk wanda ya yanka ba matsala ba ne, duk wanda ya yanka ma haƙura. A ce kuma haƙura, a ce ba matsala ba. A ce to a je. Suka ce bayan sun fito, an fito za a yi ƙuri'a ga cewa wa za a yanka. Aka sa cewa raƙuma da 'ya'yan shi. A cikin 'ya'yan shi ma ya faɗi bai nuna cewa wanda ciki ba, sai faɗo akan Abdullahi. Kuma Abdullahi nan Abu Talib shi ya fito a dukkan 'ya'yan shi, ya ci ƙaunar shi, kuma ya faɗo akan shi. Yanzu ana nufin wai zai yanka shi ne wanda ya fi so, wanda yake ƙaunar shi, an yi ƙuri'a bai cewa kuma ba, an yi ƙuri'a ya faɗo akan Abdullahi, to shi zai yanka. Ya ce shi bai ta ba. Aka yi gudun malamai aka yi ƙuri'a. Shugabannin suka ce a'a, ka ba ka kawo raƙuma 10 ne. Da aka ta yi wajen nuna raƙuma, ka kawo raƙuma 10. Ya ce ai ba matsala.